أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي هدوى أنا مسجد الرحمن يو 3 4 ga watan Ramadan shekara ta 1443, 5 ga watan 4 shekara ta 2022. Mun kwana a cikin suratul Zukhruf kan aya ta 30, kuma za mu tashi daga ta 31 zuwa inda Allah ya ba mu iko. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربك خير مما يجمعون.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Mushrikai sun ba Allah shawara, suka ce me yasa wai bai zaɓi wani mutum guda azimin babba min alƙaryatai daga manyan birane da guda biyu ba? Me yasa Allah ya zaɓi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ya bashi manzanci? Me yasa bai zaɓi wani babban mutum daga Makka ko daga Ta'ifa ba? Ba suke nufi da babba? A Makka ba su ganin kowa kamar Walid ibn al-Mughira, a Ta'ifa ba su ganin kowa kamar Urwa ibn Mas'ud al-Saqafi. To waɗannan mutane dukkan su jahilai ne, wawaye, wayanda ke ɗaukar dutse su gyaggyara shi su mai da shi abin bauta, suna gurfanawa suna kuka a gaban shi. Su za a haɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To kaga ma'aunin da suke unwani da shi su gane babban mutum ba shi ne ma'aunin da masu hankali suke amfani da shi ba. Domin ma'auni na hankali in za a aiko manzo shi na nemi mai gaskiya. Akwai wanda ya Muhammadu gaskiya a Makka? A nemi mutumin kirki, akwai wanda fi shi kirki? A nemi adali wanda kowa zai yarda cewa na ƙwarai ne, akwai irinsa a Makka? Akwai irinsa a Taifa? Akwai irinsa a wani lungu na duniya? Babu. To amma su da taso wuta sai suna ganin girma na kuɗi. In kana da kuɗi kai ababba, ko ba haka ba? Wani ɗan uwanmu ya ce wa ababba kai da yaro ya ce to ga shekaru ni ababba, amma ga kuɗi sai ababba. To ba gobiri ne ko? To haka Laraba ke ɗauka, wai in kana da kuɗi kai ababba. Don haka Walidul Mugira tun da ya tara dukiya, yana da 'ya'ya, ana jin tsoronsa, to shi babban mutum, to shi ya kamata a ba manzanci. To Allah ba haka lamarin sa yake ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi yasa rubba ash'atha aghbara zi timrayn madfu'un bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarra. Zaka isku mai gizo mai kura, talaka yayi kutu-kutu, rigarsa ba a sayan ta taro, sannan ya ɗaure ciki saboda jin yunwa, bai mallaki komai ba a duniya, amma da ya yi rantsuwa ma Allah ba zai yi kafara ba. Ya ce Allah, zafin nan ya ishi mutane, wallahi sai ka sauka muna ruwa. Yana rufe bakinsa yanzu hadari na kankama, yanzu ruwa na sauka, saboda girmansa a wurin Allah. Don haka in sun ɗauka girma shine kuɗi, to sun yi wauta. Kuɗi ba komai bane a wurin Allah.
Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa minha kafirun sharbata ma. Duk duniyar nan a haɗa ta da ta kai nauyin fiffikin sauro a wurin Allah, da ta kai darajar fiffikin sauro a wurin Allah, da bai bari kafiri ya sha ruwa ba, tunda har abu ne bai matsayi. Amma saboda ba komai bace ga Allah, yu'tiha man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti al-akhirata illa man yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda ya so da wanda baya so. Haka zaka isko gungume min dan fashi, dan ta'adda, kidnapper, ya tara kuɗaɗe manya, yana jin daɗi kafin Allah ya tona masa asiri. To in dai rayuwar duniya ce, ba komai bace, Allah bai ɗauke ta wani abu. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Na taɓa ku labarin Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani mai Fathul Bari ko? Lokacin yana alƙalin alƙalai, alƙalin alƙalai a Masar babbar sarauta ce, kamar ka ce chief of staff na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka yana tafiya da hashiya, ayari na dogarawa da escort, ga DSS, ga Navy, ga Army, ga police, ga mobile. Kowane runduna guda bai suke da shi. Ana samun mutum 70 zuwa 100, dukkan su askarawa ne, mutum guda suke biye da shi. Haka aka yi sarauta can baya lokacin muna. Sarkin Katsinan Gusau ya taɓa fita da kwana 2 kafin a cire shi, kafin a sauke shi, ya fita rangadi da doki 100 da mahaya 100 da dawakan da mahayan duk bayansa ne, duk mallakinsa ne. Yana wurin rangadi aka ce ana kiransa Sakkwato, ashe cire shi za a yi. Kuma aka kai shi gidan yari. Shi ne ce duniya, duniya kira ban dariya. To ana wannan ayari sai wani Bayahude talaka, gashi kuturu, yana cikin talauci da wahala, sai ya tare shi ya ce, "Kai an mufti na ƙasa, kai ka ba da fatawa, ina da fatawa cikin addininku." Me fatawar kai? Ce an ce annabinku ya ce duniya kurkuku ce ga mumini, aljanna ce ga kafiri. Ce to ga kanan yanzu kurkuku ce kake cikinta, ni yanzu na aljanna ce nake ciki. Sai Ibn Hajar ya dariya ce, "Ƙwarai da gaske, ai ni yanzu in aka yi la'akari da tanadin da Allah ya min aljanna, ai babba kurkuku nake ciki yanzu. Kai ko in an dubi tanadin da Allah ya ma na jahannama, wallahi yanzu na aljanna ce kake ciki." Bai huɗu nan sai dai musulunta. So tunanin cewa wai in kana da kuɗi kai akkuwa, wannan tunani ne na jahiliya. Tunanin musulunci shine inna akramakum inda Allahi atqakum, mai tsoron Allah shi an mutum. Saboda haka duk abin da mutum yake da shi na duniya na jin daɗi, kada ya ɗauki hankalinka in bai miƙa wuya ga Allah ba. Sai Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su suke raba arzikin Ubangijinka, rahamar Ubangijinka suke raba ta? Allah ya ba su taskoki ne na cewa su ba da annabta ga wanda suka ga dama, su ba da arziki ga wanda suka ga dama, su ba da lafiya ga wanda suka ga dama. Rahamar Ubangijinka ta sace, shi ke bayarwa ga wanda yake so. Da za su gwada ma Allah ga wanda ya kamata su ba annabta. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce mu muka raba musu arzikin su fil hayatid duniya, ga rayuwar duniya, da mai 1000, da mai 500, da mai 300, da mai 200, da mai 100, da wanda bai da kotaro can sama, da mai miliyan 1, da mai miliyan 10, da mai miliyan 100, da mai miliyan 1000, da wanda bai san iyakar abin da ya tara ba. Akwai su ko babu su? Don Allah, wanda ya samu da yawan nan, wayo ya fi sauran mutane? Hankali ya fi su? Ilimi ya fi su? Iya nema ya fi su? Tsarin Allah ne. Sai Allah ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka sanya wasu suna sama da wasu a daraja, a matsayi, a fifiko, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, saboda sashen su su riƙi sashe abin aikatau, ko sikhriyan abin izgili, ko sukhriyan abin taskhir, aikatawa. Wannan wata hikima ce babba a wurin Allah. Da Allah ya yi dukkan mutane masu kuɗi ne, wasu sana'o'in ba za a samu mai yin su ba. Kuma wata sana'a in aka buƙace ta duk ƙasa za ta tashi in ba a samu mai yin ta ba. Yanzu misali, duk da aka yi iska da guguwa mai ƙarfin gaske, duk ya cire kwanon gari, dole in babu kafintoci a ranar an samu matsala ko ba samu ba? A ranar an samu matsala. To kowace sana'a ana la'akari da buƙatar da ake da ita gare ta, kuma sadda baka da buƙata da wata sana'a, sana'a ake da buƙata da ita.
Sannan sana'a tana zama ƙanƙanuwa ga idanun mutane, tana ƙara daraja ga amfani da su. Tana ƙara daraja, tana yi sama, tana rage amfani da buƙatuwa ga jama'a. Yanzu misali, abin da ya fi komi daraja a kasuwa bai kai zinari ba, zinari da tagulla. To a ce 'yan kasuwar zinari sun yajin aiki na wata 6, don Allah mu Najeriya muna sani an yi, talaka bai ko sani an yi. To masu faci su yajin aiki na kwana 6 misali, ba shi kwana 6 alisan ne don irin kada baka kawo cefa ne, mai kawo cefa ne shi rana guda yana wahala. So sana'a kana ganin ta kankanwa, daraja gare ta. To don haka kowa yana da daraja a wurin aikinsa. Kada ka raina sana'ar kowa. Kuma ran da dukkan buƙatar sana'ar nan zaka gane baka da wayo. Yanzu shadda ta gidanka ta cika, sai ce ta duk gari kowa mai arziki ne, kowa mai tuɓe ya shiga ciki. Haka da kai da matarka ku tuɓe ku yi wannan aiki. Dole an wahala ko ba a wahala ba? Shi ne Allah ta'ala ce liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, don wasu sa wasu aiki. Wani ya zama mai gida, zai yana da direba, yana da mai masa shara, yana da mai masa wanki, yana da mai dafa masa abinci, yana da mai ba fulawa ruwa, yana da mai gadi ƙofar gidansa, yana da wanda yake aikawa gari gari, yana da wanda da sauransu da sauransu. Duk waɗannan sana'a ce suke, abinci suke ci, amma Allah cikin iko sai gana ma ya sa shi ƙarƙashin wannan mutum guda. In ya so wata rana sai ya ɗaga wani cikinsu ya dawo da wancan ƙarƙashinsa. An shayi wallahi. Mai gida ya koma yaron gida, malami ya koma almajiri. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Kuma yana yiwa yana ne maka hidima, amma shi kake tara ma. Kamar yadda na baku labarin wani ɗan Japan da na taɓa karanta da daɗewa, direba ne na wani babban attajiri. Ranar yana kwanci sai ya zauna yana tunani, ce yanzu ne haka rayuwata za ta ƙare? Mutumin nan ga kamfuna, ga hannayen jari, ga manyan gidaje, ga komai, amma ni duk da gidan kai na ban mallaka ba, gidan haya nake. Yanzu in ya mutu ya za a yi? Har kawai dai basirarsa ta yi ta wannan tunanin. Ko da aka waye gari sai aka ce mai gidansa bayan lafiya, an kai shi asibiti. Kwatsam sai aka ce mai gidansa babu shi. Ya ce shi kenan, daɗa ni ta riga ta faru ta ƙare. Ya zo yi ma'uwar gida ta'aziyya, ya jajanta mata, ya ce to ranki shi daɗe, ga makulli, alherin da tsakaninmu na gode. Sai ta ce ta ai kuma sai dai ka nemo mana direba. Ya ce to Allah ya taimake ki, inda ke da ai zan ci gaba mana. Ta ce ina, ai kai ne mai gidan kuma yanzu, ai kai zan aura. Ya ce wallahi duk a rayuwata na ɗauka ni nake masa hidima, ashe ni ne ke ma hidima bai sani ba. Duk ya tara abin da mutumin nan ya haye gadonsa, in gaya maka, ya yadda ga dama da dukiyarsa. Aikin Allah kenan. Saboda haka in ka ga mutum sama, kada ya tsorata ka, wallahi ƙarshe zai iya sauko. In ka ga mutum ƙasa ana take shi, ka ji tsoron shi, yana ya Allah ya ɗaga shi, wataƙila ma ka buƙace shi. Shi yasa masu hikima ke cewa lokacin da kake takawa bisa kan mutane kana zuwa sama, ka taka a hankali, wataƙila ta kansu za ka sauko, ka dawo ƙasa kana neman rahamarsu. Duniya makaranta. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka ita ce mafi alkhairi daga abin da suke tara. Da kuɗi ba komai ba ne, rahamar Allah ita ce gaba. Allah ya baka musulunci, ya baka jari. Allah ya baka imani, ya baka jari. Allah ya baka ilimi, ya baka jari. Allah ya baka lafiya, ya baka jari. Duk wata rahama ta Ubangiji ta fi kuɗi. Abinda kuɗi ke saya kaɗan ne inda jin daɗi ne. Abinda ba su saya ya fi yawa. Domin yanzu akwai wanda yana kwance, duk abin da ya mallaka ya yadda ya ba da shi ya samu lafiya, amma lafiyar kuɗi ba za su iya kawo ta ba. Sai dai su kawo magani a yi tasha ana samun sassauci, a yi ta ɗirka allurai, wata an ɗura ma ita sai ka yi tsuwa, haka za ka yi takuri, kuma biyan kuɗi za ka yi. Likita yana dafar ka, nasa suna matsakka, wani ma sai an ɗaure shi ga gado saboda kubce-kubce, kuma ɗibi dukiyarsa a sai magani a mai allura. A cikin wannan aya akwai abin da malamai ke cewa isbatu ta'lil, wato falsafa ta yi mana ɓanna da yawa ga addini. At-ta'lil shine ka ce abu yana da dalili, al'illa al-gha'iyya. Falasifa su ta tattauna wai Allah yana yin abu da manufa ko yana ba manufa.
Ahlus sunna suka ce duk abin da Allah ya da manufa yake yin sa, kuma da hikima yake yin sa. Halitta da manufa ya yi ta, sannan shari'a da manufa ya yi ta. Duk abin da Allah ya ce ku yi yana da dalili, yana da manufa, akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya ce ku bari yana da mai hikima a ciki. Ina muka samu hujjar tabbatar da aqida Ahlus sunna a nan? Cewa da Allah ya yi liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Mun yi ku da arziki mataki mataki, da daraja mataki mataki, don wasu su yi amfani da wasu, wasu su sa wasu aikatau. Kaga ashe wanda ya tabbatar da illa ghaiya. Baka halittar Allah tana da illa, illa ita ce dalili, tana da dalili. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lamu din ita ce lamu ta'lil, lamu sabab. Me dalilin da Allah ya sa halicce mu? Saboda yana son mu bauta masa. To a bautar ma duk wata ibada tana da illa, tana da hujja, tana da hikima, tana da dalili. Shi yasa muka yi ƙoƙarin cikin sharhin Iziya ko wani babi mu kawo menene hikima, me yasa aka ce mu yi alwala? Yuridu Allahu li yutahhirakum. Me yasa aka ce mai azumi? La'allakum tattaqun. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum. Kowace ibada tana da dalili. To dole ne kowace ibada mu gano illarta, mu gano hikimarta, mu gano dalilinta? Ba dole ba ne. Menene wajibi? Shine at-ta'abbud. Ya zan Allah ya samu mun karɓa kira, mun gane dalili ko ba mu gane ba, mun fahimta ko ba mu fahimta ba, amma mun san akwai illa a ciki. Yanzu azumin nan da muke yi, sai a ce to ai zama da yunwa na yini ɗaya ko da so biyu ne a sati yana ba da lafiya. Sai a ce to shi wani daman baya cin abinci, yana iya ci abinci ƙarfe 10 sai 12n dare. Sai mu ce a ya dai koma inda shari'a ta ce, ɗauko daga alfijiri. Ko ba haka ba? An ce mu yi alwala saboda Allah yana so ya tsarkake mu. To ni yanzu na shiga wanka, ina fitowa sai na ji ayi kiran sallah. A to yanzu na gama wanka, inda tsarki yake so, ce a koma dai ka wanke wayannan gaban again kuma. Kaga akwai ta'abbuda ciki, ko ba haka ba? Me yasa aka ce mu je Arafat, mu je Jamarat, mu je mu jefi wannan abin nan ramuka? Kasan mutane har yanzu san rami ake jifa ba, saboda mun tarar da allo. Asalin Jamarat dutse ne a wurin da rami ƙarƙashinsa, wannan ramin shi ake jifa. Zaka cikin rami ake jefa ta, ake jefa dutse. To da jama'a suka yi yawa sai suka riƙa taushe kansu wurin wannan, sai aka ɗan yi allo a wurin don a ga inda rami yake. Da muka je wata shekara, na manta 90 nawa ne, aka karkashe mutane. Ni ma na kai ƙasa, Allah ya ce to ni na sha faɗa muku wannan. Mustapha Aluminium ya tsamo ni. Da yanzu wani labari ake yi daban kuma. To wannan shekarar sai aka canza fasali ga wani, sai aka yi ƙaton bango, sai mutane ta jifa bangon, ba bangon ake jifa ba. Amma kuma sun yi dabara da suka yi bangon sai suka kewaye shi da wani gini, ta yadda in ka jefe shi lokacin da za ta dawo za ta faɗa ramin da ake nufi. Amma yana da kyau musaid da za ka jefe bango ta dawo maka, ba ka yi jifa ba, wanda jifa ba ta yi ba. To muradi shine, me yasa shari'a ta ce mu jifa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li iqamati dhikrillahi ta'ala. Inna ma ju'ila at-tawaf bil baiti was-sa'yu bayna as-safa wal marwa wa ramyu al-jamarat li iqamati dhikrillahi ta'ala. Ayyukan hajji zikiri an manufarsu. Da aka ce mai dawafi, me ake so? Muna dawafi muna karatun Qur'ani, muna dawafi muna istighfari, muna dawafi muna salati, muna dawafi muna addu'a. Haka sa'ayi. Jamarat kuma muna bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Don haka in ka yi kwana 3 za ka yi jifa a 24. In ka ƙara na huɗu za ka yi jifa 30. Bakwai bakwai sau uku ga uku. Kaga ranar farko jifa bakwai za a yi, bakwai ɗaya. Rana ta biyu a yi 21 ga bakwai, nawa kenan? 28. Rana ta biyu a sake 21, ya zama 49. In ka ƙara wasu bakwai sau uku ya zama jifa 70. Ma'ana ka yi kabbara 70 a wurin jifa. To sai wani ya ce to shikenan, ni lokacin hajji cinkoso ke akwai, ni yanzu zan tafi cikin Shawwal, ina da entry visa, Amma zan je can zan yi jifa bakwai bakwai ɗin na har sau 10, na yi jifa ta 70, kuma zan yi kabbara. Sai mu ci a'a, ka dai bari sai ranar sallah ka yi bakwai ɗaya, kashi gari ka yi bakwai sau uku, mai bi mata ka yi bakwai sau uku. In kana so ka tsaya jibi ka ƙara, in baka so ka wuce. Kaga illar da muka sani ba ita kaɗai ba ce, akwai wasu abubuwa da ba mu sanin su. To su kuma sai mu bar su min babi at-ta'abbud. Zaka duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi shi don yana ibada. Idan ka gano hikima, to sai wanda ya ƙara maka himma ya kuma ƙara maka kuzari. Akwai wani bincike da aka yi daga misalin nan akan sujuda. Aka ce akwai curotocin da duk musulmin da yake tsare sallar dare ba su kama shi, qiyamul layl. Saboda me? Saboda zai shiga wani yanayi wanda duk a rayuwarka babu sanda kake shigar sa in ba lokacin bautar Allah ba. To in kana wannan kasratu sujud, ka tsare, ka taso, ka zauna, ka koma tashi. In kuka lura, kowannen mu zaune yake ko? To wannan hanji, uwar hanjin namu gaba ɗaya tsinin su yana ƙasa. Saboda haka kana tausa ne kamar kana neman abin da ka ce ya sauko. Amma lokacin da kake ɗagawa bayan ka ya tashi sama, to wannan kuma ka juya al'amarin, system ɗin naka ya canza. Don haka tafiyar jini a jikinka ba za ta canza, sai ka ƙara lafiya. Kaga ni ba da wannan nake kiyamun laili ba, amma dole in ka san wannan ba za ka ƙara himma ga kiyamun laili ba? Za ka sani, kuma za ka ƙara gane rahamar Ubangiji ga bayansa. To sannan da Allah ta'ala ce ya yi mu daraja daraja, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, ya yi mu matsayi matsayi. Wannan ita ma hikima ce babba don mu gode ma Allah, saboda duk inda kake akwai wani sama da kai. Sai ka gane kaddara Ubangiji da ikonsa. Kuma wanda a sama da kai ba lalle ya fi ka basira ba, ila ka fi shi sau 100. Wani ma a garin su shine wawa, amma kuma sai Allah zuwa masa arziki, fi kowa kuɗi, ko ba haka ba? Sannan duk yadda kake akwai wani ƙasa da kai. Ko lafiya abbaka da in ka tafi asibiti zaka iska wanda gara kai da shi. Shi ma ɗin da zai ga wani zai ce gara ni da wani. Shi yasa akwai wanda aka yanke masa hannaye, aka yanke masa ƙafafu, amma bai da aiki sai Allah na gode maka akan ni'imominka da ba su da iyaka. Sai wannan mamaki yanzu shi wannan ya san ni'imar Allah, ya sani. Ai akwai wanda harshen ma ba yi da shi. Akwai wanda an yanke masa su amma sun ruɓe cikin tasko da wahala da sunu da bakin ciki yake. Shi kuma nasa sun tsane, iyaka amfani da su ne baya iyawa. To kaga shi hikimar Allah ce ta saye mu mabambanta don mu ƙara gode ma Allah, mu san ni'imarsa, kuma kullum mu riƙa kallon na ƙasa da mu don mu gode ma Allah. Idan mun kalli na sama da mu, mu girmama Allah, mu san cewa Allah kaɗai ke bayarwa, mu cire hasada da ƙyashi daga cikin zukatanmu. Don haka in babu lafiya ba a sanin matsayin, in babu ciwo ba a sanin matsayin lafiya, in babu talauci ba a sanin matsayin arziki, in babu yunwa ba a sanin matsayin ƙoshi. Wannan na daga cikin hikima da ta sa aka ce mu yi azumi. Sannan sai Allah ya ce ne:
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
وزخرفا. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba domin kada mutane su zamo bai guda ba, duk su zamo kafirai, kafirci ya ba su shawa, laja'alna liman yakfuru birrahman, da mun sanya duk wanda ya yi ma Allah kafirci, libuyutihim suqufan min fiddatin, mu wadata su, mu ba su arziki ta yadda za su yi gidaje, rufin gidajen na azurfa ne, wa ma'arija, mu ba su lifta, Kun san lifta ko? Wadda take ɗaukan mutane, alaiha yazharun, da ita suke hawan gidaje, sai zan suna da gida hawa 70. Duk wanda ya kafirci sai Allah kwarara masa arziki. Don an yi haka kafirci zai ba mutane shawa. Don haka sai Allah ya surka. Don ka fahimci duniya ba komai bace ga Allah. Ba don gudun kafirci ya rinka ba mutane shawa ba, da kana kafirci kawai sai a kwarara maka arziki. To kaga daga nan masu rauni su kuma sai su yi ta komawa can, sai a tsiyaye a bar musulunci. Allah ce wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. Da mun sanya kofofin su masu zamo na azurfa maimakon na ƙarfe ko na icce ko na katako, mu yi su na azurfa. Wa sururan alaiha yattaki'un, da gadaje wanda za su riƙa kishin gida gare su, su ma na azurfa. Wa zukhrufa, da zinari, mu ba su ado kowane iri. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. In inna ita kira mukhaffafa min as-saqila, ai wa inna kulla zalika la mata'ul hayatid dunya. Ma dinna ita ma sila ce, ita suke ce ma za'ida lit-tawkid. Ai haƙiƙa duk wannan abin da mun ba su shi mata'ul hayatid dunya, da jin daɗin duniya ne. Me to me duniyar kwana nawa ce? Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ita kuma lahira ta masu tsoron Allah ce su kaɗai. Don haka duniya jama'a ba tamu bace, ta kafirai ce, amma Allah ya ‘yan muna don ya tarairayi zukatanmu, saboda kar mu ga shawar kafirci mu koma can. Sai ya surka, sai ga akwai musulmi mai arziki, akwai talaka, akwai kafiri mai arziki, akwai talaka. Amma asali arzikinka kai mumini lahira aka aje maka shi. Don haka in ka samu a duniya bonus ne. Allah ka ba mu biyu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. In baka samu baka yi haƙuri, na ƙwarai din yana can, original din yana can. Wannan jin daɗin duniya ɗan jabu ne. Sai Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Wannan ya nuna kenan arziki yana iya manta lahira. Idan arziki yayi yawa yana iya kawo matsala. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam zai riƙa kumburi yana gwadin isa saboda yana da arziki. To da haka in Allah ya baka arziki amma ya sama tawalu, to ka gode ma Allah. Amma ɗabi'ar kuɗi ta ce su sa girman kai. Shi yasa da yake mulki yana tare da kuɗi, za ga masu mulki galibi suna yawan girman kai. Ko magana suke yi sai kaga suna ganin kamar sun fi sauran mutane, sai su manta wannan kujerar wasu sun hauta kafin su, sannan labudda za su sauka. Mulkin da ma yau kana da kes kotu baka sani ba, kana can kana meeting, official meeting da jama'ar ka, sai a ce kotu ta yanke hukunci cewa a saukar da kai a naɗa wani. Kuma nan take commissioner of police zai ba da umarni duk security ɗinka su jaye, duk wanda a tare da kai su jaye. So nawa muka gane haka? To mulkin da haka. Sannan kuɗi da ƙanƙanin lokaci Allah na iya halaka su. Na san wani chairman wanda ya tara kuɗi ana ta koke da shi a wata jiha, ba a nan Sokoto ba ne. Ana ta koke da shi ya kuntata ma talaka. Tun ana sakan ma local governments kuɗi dai, yanzu suna ana local governments, gwamnoni duk sun dahe abin. Malam, mutumin nan ya tara kuɗaɗe, yana sha'awar harkar mai, ya yi gidajen mai, ya sai motocin mai. Immediate past chairman ne, chairman ɗin da ya gade shi, shi ke bani wannan labari. Da dai na masa wazi, ya ce mala ai wazi an gama mini shi. Ya ce wanda ya gabace ni wallahi kaji kaji kuka haka da shi. Ya ce amma wallahi kowane gidan mansa sai tanka ta zo zuba mai sai ta tashi da tankar da gidan man su ƙone. So uku Allah na yi masa haka. Ya ce yanzu ya sayar da gidajen man duka, ya sai motocin transport. Shekaran jiya aka ce babbar ta buga haka dai duk Allah ya lalata dukiyar. Ya ce kai in taƙaice ma labari, an kai shi asibiti, wallahi masallacin juma'a local government nan an kai neman masa taimako don a tallafa masa. Arzikin da haka wasu ma sun nema ta hanyar halas ya ƙare. Don na Allah ne yana baka shi sanda ya ga dama ne. Kuma wallahi akwai abubuwan da ake Allah ya jaye arziki, akwai abubuwan da ake Allah ya karfafi arziki. Kaga fidda zakka, Duk wanda ke fidda zakka, dukiyarsa ba za ta samu matsala ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu 'abdan bi'afin illa izza wa ma tawada'a lillahi ahadun illa rafa'a. Dukiya ba taɓa rage don an yi zakka ba, daraja ba ta taɓa faɗuwa don an yi tawali'u ba, sannan baka taɓa yafewa an maka laifi ba sai Allah ya ɗaukaka ka. To arziki babban mabuɗi ne na hanyar shaiɗan. Shi yasa wasu da gangan Allah ka hada musu shi, taimakon su ne yayi. Wasu in Allah ya ba su arziki za su yi sharholiya, za su yi masha'a, za su kece raini, su sheƙe aya. Wasu kuma talauci matsala ne gare su. Wani Allah ya ba shi talauci zai yi raki, zai ta duddufa, zai yi ta kuka, sai Allah ce rama sai ya miƙa masa arziki. To abin da ake so dai, arziki kada ya wuce gona da iri, kada ya kai inda baka sai da zaka controlling din shi ba, kada ya hana ka bautar Allah, kada ya hana ka bin Allah, kada ya hana ka yin alkhairi, kada ka rinka kallon sa kawai kana son ka tara, ka tara, ka tara. Sannan talauci ba su ya wuce iyaka, kada shi ma ya kai inda zai saka cikin taraddadu, ya saka cikin wahala, ka dawo kana bibiyan mutane in ba su baka ba, kana zaman kana gulmar su, kana zagin su. Ka san talauci shi ma hawa wato wani hukumanci yake sa. Wani talaka in sallama maka ya kai minti 5 baka yi to ba, wataƙila ma gana kake da iyalinka, kun dai gane. Wataƙila ta fusata ka, kana can kana karatun ƙur'ani kaɗan kaɗan rage jin zafi. Wataƙila wata waya kake mai muhimmanci, wataƙila tsugune kake a ban ɗaki, amma da kayan minti 5, to wallahi ai masu kuɗin gado haka suke, duk 'yan iska da kaga yanzu ya shanya ni nan ga rana, kuma ba shi ya kira ka ba. Hukumanci kawai ne na talaka. To shi ba talauci ba a son ya yawa, in ya zurfi akwai matsala. Shi yasa ka roƙi Allah arziki ba wanda zai saka ɗagawa ba. Ka roƙi Allah ya kare ka daga talauci, saboda talauci hatsari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da kafirci wuri guda, yace: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azab al-qabr. Allah ka kare ni daga kafirci, ka kare ni daga talauci. Don haka kada al-faqru an yakuna kufra, tare suke. Sai dai Umar yana cewa law kana al-faqru rajulan laqataltuhu. Inda talauci mutum ne da sai na yaƙi na kashe ɗan banza a huta. Ba a son talauci har da in yayi yawa, amma dai kada ran kada mai gani ya take makaho. Wa man ya'shu an dhikri Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Na'am.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Na'am.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Wa man ya'shu an dhikri Rahman, duk wanda ya dundumi, al'asha shine mai dundumi. Kusa mai dundumi wanda yana gani da rana amma da duhu ya sauka baya gani. Wato wanda ya mai idanunsa lunshi, ya riƙa kallon addinin Allah da lunshin idanu, ya ƙi buɗe idanu ya ga gaskiya, ya ƙi buɗe kunnuwansa ya saurare ta, ma'ana ya kau da kai an zikirin Rahman, daga ambaton Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama. Wanda ya ƙi buɗe kunnuwansa a yi masa wa'azi, wanda ya ƙi zuwa ya gurfana gaban malamai ya ɗauki karatu. Allah ya ce to wanda ya haka, nuqayyid lahu shaytanun, za mu ɗaure masa shaiɗan, za mu hore shaiɗan ya zamo tare da shi, fa huwa lahu qarin, sai ya zamo abokin gwagwarmayarsa, duk inda ya shiga yana tare da shi. Wa innahum, su shaiɗanun, la yasuddunahum anis sabil, suna toshiyarsu daga hanya. Duk lokacin da za ka yi alheri sai ya hada ka, ya ce haba da Allah, wannan ai ba irin su ake ba. In ka ɗaya ce kuma wannan ya yi yawa, kai sai ka ce baka saboda ka same su ba. Tuna wahalar da kai kafin ka kai ka samu wannan jarin. Duk abin da za ka yi sai ya hana ka. In ka ta san zuwa wurin Tafsiri sai ce to eh, to ai zuwa tafsirin kuma yana da kyau, to amma kuma ka lura yanzu lokacin ciniki ne, ai bai kamata ka rufe kantinka yanzu ba. Shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ce wallahi in kana biye ma malaman nan talauciya za kai. Sun ce ku kawo kuɗi a gyara masallaci, azumi ya taho, azumin ya taho. Sun ce ku kawo kuɗi a ciyar da marayu, sun ce ku kawo kuɗi a ɗauki nauyi a sa ga rediyo, sun ce ku kai abin yayi yawa. Wallahi in kun biye malaman nan talauciya za ku yi. Wanda suka biye mana sun fi kowa arziki wallahi. Ka tambayi su Alhaji Siraju, tsakani da Allah dukiya tana rage yin alheri? Ba ta ragewa. Tambayi Ibrahim Atida, ni dukiyarsa ke ragewa da masallatan da yake ginawa, wanda wasu ba su ba ku ko sani ba. Wani ma kuna ciki dai kuna shan wa'azi ba ku sani ba, kuma ya ce ka a faɗi, kuma ba mu faɗi ba, ba mu faɗi ba ba, ba mu faɗi ba. So duk mai yin alheri wallahi bai faɗuwa. To amma shi shaidan, wa innahum la yasuddunahum anis sabil, shaidanu suna kange ka su hana maka yin abin da zai kai ka ga samun rahmar Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma sai su riƙa ganin daidai suke. Ka ji ma inda banna take. Mutumin da yake yin ba daidai ba yana jin da na sani, yana jin haushin kansa, ya kusa ya tuba. Mutumin da yake yin ba daidai ba amma yana jin garau yake bai da matsala, wannan ya fi kowa hatsari. Shi yasa a cikin laifuffuka ba mai illa kamar bidi'a. Bidi'a illar ta ita ce neman aljanna ma kake yi da ita, to yaushe za ka bari? Ba za ka bari, kuma wuta za ta kai ka. To wannan duka yana cikin hatsarin ka kau da kai daga gaskiya, ka ƙi sauraronta, sai Allah ya kai ka ga ɓata. Ka saurare ta, ka yadda da ita, ka gamsu da ita, ka miƙa mata wuya, ka kashe mata kuɗi, ka kashe mata lokaci, ka yi gwagwarmaya a kanta, kuma ta kai ka wuta. Wa man yashu an dhikrir rahmani kenan. Inda duk ya zan baka miƙa wuya ga ambaton Allah, ka saurari ambaton Allah yadda ya kamata, har ka gano gaskiya ka bi ta ba, to za ka miƙa wuya ga ɓanna, kuma ɓannan dan za ka yi mata hidima, kuma za ta halaka ka. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a hatta idza ja'ana. Allah ce irin wannan ne har sai ya zo mana. An yi ni ƙasar China ba amma yi ni ƙasar ku ba, ban ma taɓa sanin ka ba, ka cuce ni, ka gwada. Idan yana ɗora su akan ɓata da sunan aya da hadisi, haka duk wanda ya zama sanadiyya ko sila ta ɓacewarka, to haka za ku yi baran-baran da shi ranar alkiyama. Ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqain fa bi'sal qarin. Ina ma a ce tsakanina da kai kamar tsakanin gabas da yamma ne. Ina ma dai ni ba a ma yi ni ƙasar ba, ina ma ƙasar America an kai ni, ko Ingila ko Saudi Arabia. Fa bi'sal qarin, tir da wannan mugun aboki. Ina Allah ya wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabil ya waylata lam at ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. A nan duniya da ake ciza ana da na sani ya tsako na Allah ya dai ya ce duk hannuwan zai tura ga baki saboda tsabar firgici da tashi hankali, duk hannayen zai tura ga baki. Kada adallani an zikri ba da suna ta da'awa, wani shi hana ni, ya batar da ni, ya hana ni musu. Ya kasance mai yarda dan adam zai ruɗe ka, amma a lahira ya baran baran da kai. Wa qala shaytanu, Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, waɗanda suka bi alkawarin Allah ga su can cikin aljanna. Wa'adtukum fa akhlaftukum, ne muku alkawari amma na saba muku, don ba ni da aljannar dama. Duk wanda ya gwada maka hanyar aljanna bisa ƙarya, to bai da aljannar. Ran nan abin da zai faɗa maka kenan. Sai ce ma kana li alaikum min sultan, ban tilasta ku da ƙarfi ba, illa an da'awtukum fastajabtum li, kuwa kawai ne sai kun ka biyo ni. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku, ku kowatar da kanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya, ba ni ceton ku ba ku cetona, ba ni fidda ku ba ku fidda ni, mu tabbata nan.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Duk abin da kuke cewa ku jingina gare ni, ni ba ko la ni na kafirce ma wannan. Sai Allah ya rufe ayar da cewa inna zalimina lahum azabun alim. Haka ne? Hakika zalumai suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce walan yanfa'akum al-yawma.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum, yau da yake kun yi zalunci ba zai amfane ku ba, annakum fil azabi mushtarikun, cewa kun yi tarayya cikin azaba. A nan duniya duk bala'in da mutum yake ciki, ya diba ya gaba shi kaɗai. In gidan yari kake an ka kai ka sel kai ɗai, amma aka ce ku 30 ne a wuri guda, sai ka ji duk abin ya maka sauƙi. To duk da hatsari tun da kun zalunci, annakum fil azabi mushtarikun, cewa kun taru cikin azaba. Saboda me? Saboda kowa bai kallon ta wani, kowa gani yake tashi tafi ta saura. Duk yadda kowa ke jin azaba, kowa gani yake ai gara ma wani ni na fi shi wahala. To kaga ba zai ji saukin ba. Don haka Allah bai yi jahannama don a ji sauƙi a cikin ta ba. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Afa anta tusmi'u summa.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟
Na'am.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
To fastamsik ya kai manzon Allah.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Na'am.
إنك على صراط مستقيم. وإن واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن.
Was'al man arsalna. In kana da wata shuba a kawo maka da ita, shine aikin da manzanni suke yi, kuma shine aikin da malamai magadan annaba suke yi. Za su azala speaker a masallaci su yi, in ka taho ka saurara, in kana kwanci gidan gama ka saurara. Za su biya kuɗi, su nemi 'yan kasuwa su tallafa a biya kuɗi, a sa gidajen rediyo, ka buɗa ka saurara. Sannan za su yi amfani da duk wata kafa da suke da iko da ita. Social media nan da kuka gani, hatta da wanda ya fi kowane ɗiban albarka shine TikTok, akwai ɓangaren wa'azi a ciki. To bale Facebook da shi mun ma daɗe da musuluntar da shi. A Twitter za ka samu inda ba abun da ake sai a yi maka wa'azi na ka ji tsoron Allah, ka san za ka mutu. Don haka kamar yadda Allah ya ce manzonsa ya tashi tsaye, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, malamai tsaye suke suna yi iyaka. Masu taimaka musu suna taimaka musu, masu zagin suna zagin su, masu sauraren suna sauraren su, masu nesa da su suna nesa da su, masu la'anta su suna la'anta su. Ba dai za su daina ba, don ba kai ka sa su ba, uban kai sa su ba, Allah ya sa su, kuma kiran Allah ne su kar san bata ma ya dage a kai. Haka sai Allah ya kwantar da hankalin annabinsa, ya ce fa in ma nazhaban bika, in ma a kaddara mun tafi da kai, ma'ana mutuwa ta riske ka, fa inna minhum muntaqimun, ka tafi da shirin sanin cewa za mu ɗauki fansa a kansu. Don haka Allah bai ƙyale masu yi ma addini hawan ƙawara, Allah bai ƙyale masu cin mutunci da cin zarafin Allah da manzo da Alƙur'ani. Don haka in kana da rai za ka gani, in ka mutu za a gani bayanka, amma labudda sai Allah ya halaka su. Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahu, Allah ce ko mu gwada maka abin da muka yi musu alƙawari. In mun so sai mu raya ka, sai an yi yaƙin duk kaga baya gare su. Don haka duk wanda ake ce ma'ala sabbe na girgiza masa hannu, rannan sai ya faɗi tuyi a ƙasa, yara sun tattake shi. Allah ce fa inna alaihi muqtadirun, mu masu cikakken iko ne akan su. Ba da na ji karatu Idris Garba a wani gidan rediyo yana magana yadda Allah ya halaka Namarudu, yana ɗiga Sai Allah ya aiko masa sauro, yana kakkaba sai sauro ya bi ta cikin kunne kawai, sai ya wuce cikin kwakwalwarsa, sai ya ruɓe kwakwalwar. Da aka bisa ga ruwaya masu tarihi, ya buga nan ya buga, wai kashe sauro yake son yi, sai da ya wace kan nasa da kansa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunonin Allah shi kadai sai ya kasu. Baka sauro ma na ya zama rundunar Allah. In ka taɓa Ubangiji da cikin gidanka zai halaka ka, ba sai ka fito waje ba. Don haka manzon Allah, ka kwantar da hankalinka, ka shiga gaban abin da ka yi taitai, ka shiga taitai abin da a gabanka. Fastamsik billadhi uhiya ilayka, kai cikakken riko da abin da aka yi maka wahayi. Innaka ala siratin mustaqim. Ka sa ka. Don haka Allah ya ba manzonsa tabbaci cewa baya kan bata, yana kan shiriya, yana kan godabe miƙaƙƙe lafiyayye wanda babu karkata a cikinsa. Saboda haka duk wani, amma in zan mai saba manzon Allah ne, wallahi wuta, ka shiga uku. Wa innahu la dhikrun laka. Allah ya ce kuma shi Qur'anin nan ambato ne a gare ka, daraja ne a gare ka, wali qaumika, daraja ne ga mutanenka. Don haka gwargwadon wanda kuka riƙe Qur'ani, gwargwadon wanda za ku ɗaukaka. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da tana riƙe da Qur'ani, shine abin karatu, shine jigon syllabus na makarantu, shine tsarin mulkin ƙasa, da shi ake tsara dokoki, da shi ake yanke hukunci, abin da ya faɗa shi ake yanke hujja da shi. A wannan lokaci al'umma ta ɗaukaka ta fuskar ilimi. Mu gaba, mu da jami'o'i na farko na duniya, gurin mu ake zuwa a yi karatu a Zaituna a Tunisia, a Kairawan ƙasar Morocco, a Alkahira Jami'ar Azhar. Nan aka koyi science, na aka koyi technology, na aka koyi building, na aka koyi duk wasu arts and social sciences, na aka koyi administration, sha'anin mulki, ya ake gudanar da mulki, ya ake jami'ar musulunci aka karanci wannan. Sannan gare mu aka koyi kere-kere lokacin da muna riƙe da Alƙur'ani ke. Lokacin da muka yi saku-saku, sai zanto abin da Turawa suke shi yake ba mu shawa. Don haka Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka, ɗaukaka ne gare ka ya kai manzo Allah, wa liqaumika, ɗaukaka ne ga jama'arka. Don haka gwargwadon wanda al'umma za ta riƙe Qur'ani, gwargwadon wanda za ta yi daraja. Duk da wannan matsaloli na tsaro da muke ciki, wallahi da za a yi amfani da Alƙur'ani ana samun warware musu. Mataki na farko, a dukufa a koma ga karatun Qur'ani. Duk mai iya saukar Qur'ani sau uku a wata, kada ya sau biyu, ya yi uku ɗin. Na biyu, a koma a yi ta tawassuli da karatun nan na Alƙur'ani. Na uku, a lalubo hanyoyin zaman lafiya da Allah ya kawo cikin Ƙur'ani, a yi amfani da su fi silmi wal harbi. War and peace yana cikin manya-manyan abubuwan da ake karatu a jami'o'in duniya yau, war and peace. Shi an samu malamai sanan Alƙur'ani Allah duk su fita dangane da waɗannan al'amura. Allah ya ce wa sawfa tus'alun, kuma fa za a tambaye ku Ƙur'anin nan da aka baku, ya kuka yi da shi? Qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo Allah zai zo ya kai ƙarar waɗanda suka kaurace ma Qur'ani. To za a tambaye mu dangane da Qur'anin da aka ba. Wa innahu isharatun ila alwahyi billadhi uhiya ilayka. Ma alladhi uhiya ilayhi huwa alquran. Don haka wa innahu, Qur'anin nan, la dhikrun laka, daraja ne gare ka, wa liqaumika, daraja ne ga mutanenka, wa sawfa tus'aluna ay anhu, za a tambaye ku game da Alqur'ani. Sannan suka ce masa was'al man arsalna, tambayi waɗanda muka aiko gabanin kamar rusulana, na manzanninmu. A ja'alna min dunin rahmani alihatan yu'badun. Bayan Ubangiji mai rahama mun taɓa saukar da wani bayani mai nuna cewa akwai abin bauta? Babu. Yaushe ake son manzo Allah ya tambayi wannan manzanni? Gwada mashi don a gwada masu matsayin tambaye su? Ba haka ake nufi ba. Kai wannan tambaya ce ta ƙurewa. Ku je ku bincika cikin saƙonnin manzannin da suka gabata, kun taɓa ganin an yi shirka? Babu. Duk annabawa da tauhidi suka zo. Saboda haka wannan addinin shi ma Wannan manzon shi ma da tauhidi ya zo, kuma wannan Qur'ani da tauhidi ya zo. To nan za mu kwana kan ayata 45. Abinda muka karanta bisa sawaba, Allah ya ba mu ladan, sai ba mu iko aiki da shi. Da mun kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa da gafara. Kada a manta, gobe ne za mu buɗe asusun marayu. Wani bawa Allah yana nan tare da mu, shi ma ya ce kada a faɗi sunansa. Ya fara buɗe asusun da ₦50,000, ya sa ga akawun ɗinmu na mu'assasa. Na sunan mu'assasa da akawun number da wuraren da za a kai taimako